سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malancin da ya kwanan watan mu ne 14 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah 1445, wanda ya daidai da wato ainihin yau 29 ko 29 ga watan wato 9 miladiya 2023. A sunan hudubanmu a yau, ɗaliban sunna masu neman gindin zama, ku ji tsoron Allah, musamman na Kano. Ɗaliban sunna masu neman gindin zama, ku ji tsoron Allah, musamman na Kano. Allah ta'ala ya kawo mana ni'ima, amma ni'iman da Allah ta'ala ya kawo mana tana dab da ta zamanto kuma sharri. Allah ya raba mu da sharri. Ba a mungun sarki sai mungun bafaji. Bahaushe ya iya bayani ya ce ba a mungun sarki, karin magana ce, sai mungun bafaji. Kuma duk lokacin da ka ga wuta tana ci, to ka binciki akwai wani wanda yake gefe yana hura ta. Duk lokacin da ka ga wuta ta kama nan da nan ta mutu, to insha Allah in ka je zaka samu waɗanda suke wajen suna kashe ta. Abinda zai kai ga wutan ta ƙaru, to suna iya ƙoƙarin su dan su kashe ta, insha Allah kuma sai wutan sai ta mutu. Domin maganin duk wata wuta ruwa ne, kamar yadda maganin duk wata fitina kwantar da ita. Shedani mutum babu abin da yake jin daɗi a rayuwarsa kamar fitina. Haka kuma mutumin kirki, musamman wanda yake kan tafarki ta gaskiya, babu abin da yake so kaman kwantar da tarzoma. To ita fitina idan ta taso, wanda suke son Allah ta'ala to ƙoƙari suke yi su kwantar da ita, wanda kuma ba sa nufin Allah ta'ala ƙoƙari suke yi su haɓaka ta, saboda haɓakuwanta ba damuwarsu ba ce, sun ma fi son ta haɓaka ɗin saboda su cimma burinsu. To kuma daru a cikin addinin Allah ba yau aka fara ba. Samun saɓani a cikin fahimtar addinin Allah ba yau ta fara ba, kuma ba yau da ta ƙare ba. Za ta ci gaba da samuwa har zuwa ranar tashin kiyama. Saboda Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba za su gushe ba bayina suna samun saɓani sai wanda ubangijinka ya nufe shi da alkhairi ya riji kansa. Wannan saɓani da kuke kallo ta faru tsakanin malam namu da kuma malam Imamu Ahli Sunna Malam Abdulwahab Kano, Allah ya kare su gabaki ɗayansu. Saɓanin nan da ta shiga tsakaninsu, dukkansu malamai ne kuma iyaye ne, duk dabbancin mutum bai isa ya jahiltar da su ba, baka isa kuma ka zage su ba, saboda suna da alkhairai mai ɗumbin yawa wanda kai baka isa ka zage su ba. Babu wanda yake zagin su ɗaya daga cikin su sai la'ananne, sai annamimi mai haɗa tsakanin nan da nan, kuma munafuki maɓarnaci. Wannan na kirayi kowaye wanda ya yi tsargu da shi nake yi, wanda duk ya hura wuta ya ɓalle ta ɓangaren mutum ɗaya a cikinsu, cikin waɗannan malamai namu, iyaye namu, to zindiki ne, ba Allah yake nufi ba, kuma annamimi ne, kuma fajiri ne. Duk abin da zai faɗa ba don Allah yake yi ba, kuma yana tabbatar da cewa ba aikin Allah ne a gabansa ba, Za mu bincika mu ga meye manufarsa ɗin. Ɗayan biyu ne, kuma zan muku bayani. Ba sa wuce ɗayan biyun nan, ba sa wuce ɗayan biyu. In na so sai in ƙara ta, ba sa wuce ɗayan uku saboda lokaci. Saboda ba wani almajiri da zai taso a yanzu yayi wata kumfan baki face mu kafin ya ƙarasa kumfan bakin san mun je kwana mun san ina dai zo, mun fahimce shi sosai. To alhamdulillah, wannan maganar da nake muku bayani a kansa shine, wato manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kafin wannan hadisi, wannan saɓani da nake gaya muku ba yau ne ta fara faruwa amma zamaninmu a yanzu ba, balle in ka kaita zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu saɓani tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, an samu saɓani tsakaninsu. Kowa ya ɗauki fahimtansa, kowa ya ɗauki fahimtansa, sun samu saɓani. Ƙarshe an je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda yana raye ya warware ta. Kamar yadda jiya na kawo a hiran da aka yi da ni a cikin Isha FM cewa Abubakar da Umar sun samu saɓani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan akan wafdu Bani Tamim da suka zo wajen manzon Allah. Kafin su tafi sai manzon Allah ya ce to ba za ku koma a wargaje ba, ga mutane guda biyu dukkansu sun cancanci shugabancin komawanku wanda za su jagorance ku. Abubakar da Umar suna zaune, annabi ya ce wa ya kamata in naɗa ya zama jagora wajen komawa? A lokacin ga Alƙaƙa da kuma Al'akra, waye wanda zai shugabanta? Sai Abubakar ya faɗi nasa, Umar ya faɗi nasa. A take Umar ya ɗaga murya ya maida martani wa Abubakar, Abubakar ya ɗaga murya ya maida martani wa Umar. Sai suka samu misunderstanding a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka samu wannan matsala. Nan take manzon Allah ya daidaita tsakaninsu, ba a yi wata wata ba sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiun alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi har zuwa ƙasa ɗin nan a kansu aka sakar. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfira wa ajrun 'azim. Allah ya saukar da wannan aya a wajen take dan a koyar da mutane cewa saɓanin na fatun zamanin manzon Allah akwai shi. Ka karanta wata littafi Alfitnatu baina sahaba, fitinan da ta faru tsakanin sahabbai wanda Muhammad Hassan dan Misra ya rubuta. Ka je ka ji yanda aka samu gwagwarmayan saɓani tsakanin wato sahabban manzon Allah da sauran ƴan uwansu. Abubakar da Umar ba za ka iya ƙirga ma saɓaninsu ba, ka je ka karanta littafin za ka gani. Wata rana Abubakar da Umar sun samu saɓani wadda sai da ma wato Abubakar ya dinga bin Umar har sai da Umar ya kulla kofansa ya wuce tafiyarsa, bai saurare shi ba. Wato Umar ya kulla ƙofar gidansa har sai da Abubakar ya kama hanya ya tafi, bai ma saurari Abubakar ba. Wannan saɓani ne ya shiga tsakaninsu, amma sun rabu ba su rabu ba. Wasu almajirai a tsakaninsu sun shiga ba su shiga ba. Me ake yi? Shi kansa manzon Allah daidaita tsakaninsu yake, daidaita tsakaninsu yake yi. Wata rana fa Abu Sufyan yana farko farkonsa na shiga musulunci, an jefa mai mummunan magana. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce masa, inna suyufallahi lam ta'khudh ma akhadhaha indakum. Yace takubban Allah har yanzu ba su samu matsaya a jikin gansu dattawan mushrikai ba na Qurayshawa. Ya jefa wannan magana din. Ina jin Abu Sufyan ma lokacin yana arni ne.
Kaga sabanin da ya shiga tsakaninsu nan take aka je wajen manzo Allah ya ladabtar da su. Da haka saɓani tsakanin malamai ba yau aka saba ba. Imamu Shafi'i da malaminsa Imamu Malik sun samu saɓani, amma ba a samu su sun ruruta har ya zama ƙungiyanci da ɓangaranci, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, ƴan kuci ku ba mu ba. Ba a samu ba. Sai a wannan zamani da Allah ya kawo mana ni'iman wata abu wai handset, ita ce kemaran a yanzu. Kowane banza yana da kuɗin data da ya saya, kaga wani ya maka Google, shi yau ya zama malami. Kaga wani yana jan aya, shi ma yau ya zama malami. Kaga wani yana jan hadisi, shi ma yau ya zama malami. Kaga wani muna buga ƙirji yana magana da izza cewa shi ma ya zama umda, yau shi ma ya zama malami. Me zai yi yanzu? Zai yi kan waɗanda sun riga sun rigaye shi akan ilimi, sun riga sun rigaye shi a fahimtar matsalan da yau ya fara, sun riga sun rigaye shi, sun tara takaddu, sun tara littattafan da shi yau yanzu bai ma san su ba, kuma littattafan da ko ya tara su ma ba zai iya fahimtar wasu littattafan ba, sai ya dawo kan waɗannan malaman sun masa bayani. Amma yau shine wai zai iya zuwa ya zama umda, zai iya saka bakinsa a matsala na wato na malamai, saboda shi munafuki ne. Zai ja aya ya hada munafunci, zai ja hadisi ya hada munafunci, zai ja Qur'ani, zai ja maganganun malamai ya hada munafunci. Ba yau muka fara sanin makirci da munafunci na almajirai ba. Shi almajiri ko wani malami idan yana son yayi munafuncinsa, kun san mu mun iya munafunci ko ba ku san wannan ba? Mu almajirai mun iya munafunci, kuma jahili baya gane munafuncin mu, malamin ma baya iya gane munafuncin mu, saboda ita munafunci in za a yi ta a wajen mai ilimi ko wanda yake neman ilimi, to yakan ja aya ne sai toshe hankalinka, ba yadda za a ce masa munafunci ne, sai ya kwaɗa shashancinsa, sai make ta da aya, ya yi mata dajiya da maganganun malamai, ya yi mata, ya kawo nan ya karmatsa nan, ya kawo nan ya karmatsa nan wajen, kuma ba Allah yake nufi bai, barna yake nufi. Wannan duk mun san su, kuma duk muna jin maganar mutum mun san makirci ya shirga, kuma ayan da ya ja ba ta alaka da makircin da ya shirya. Tsiya kawai suke yi, tsiya kawai suke yi, shedanu fitsararru, shedanu fitsararru. Ku kuna jin irin yadda ku kuke yi, in ba mu muna da tarbiyya ba, raddin da kuke yi da fitsaran da kuke yi, ina ce fitsara ce, ina ce jaye-jayen aya ne, ku kun iya jan aya ne? Wasu kuma a cikin ku sun haddace Qur'ani ne? In banda iskanci da fitsara me kuka iya? In banda makirci me kuka iya? Ka jawo aya, ka jawo hadisi, wace hadisi zaka jawo wanda ba mu santa ba? Wata aya zaka jawo wanda ba mu santa ba? Wata fassara da ta yi wadda kai kana ganin kai ba da mu iya fassarawa ba? Me yasa mu muka yi shiru muka barka kake wannan surutu? Kai tsammaninka mu fitsararru ne kaman ka, inda mu fitsararru ne kaman ka, na rantse in muka wargaje bajan koli na raddi, Allah na rantse maka da Allah wasu sai sun shiga sun yi sulhu sun ce ayi shiru. Amma ba wannan ba ne a gaban mu. Kuna maganganu na fitsara dan neman gindin zama. Da yawan ku kuna yi ne dan neman gindin zama. Bari ka ji dalilan da yasa mutane suke irin wannan abun. Masu irin wayannan maganganun cikin su akwai wanda suke dan neman kuɗi. Suna yi dan neman kuɗi ne. Saboda harkan ƙungiya akwai neman kuɗi. Kowa ma ya sani, har appointment ake nema a cikinta. Harka ce ta neman kuɗi. Na biyu, suna neman gindin zama. Shi yasa suke fushi da fushin wani. Cikinsu akwai wanda an zagi uwarsa, an zagi ubansa, bai fito yayi wannan martanin ba. Ta haka kuma in ba ɗin nan neman gindin zaman da matsayi a ce shi ma ya ɗan yi wani motsi, a shi ma ya saka baki, a shi ma ya ɗan yi motsi, kar a ce bai yi motsi ba, a muna tare ai in ba mu yi motsi ba kaza. Kaga wannan duk ba maganan Allah a ciki. Da haka shine zai fito yayi fushi da fushin wani. Zai fito yayi fushi da fushin wani. Neman gindin zama a ce shi ma ai gashi yayi. An cire Allah, an cire manzon Allah, la ilaha illallah rasul. Mutane sun sake Allah, sun sake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, neman ɗaukaka. Misalin da zan baka akan wannan mutanen, Wani ɗan matsala ta taso suna son su ɗaukaka. Ka san masu son su shahara a ji su a duniya, wallahi sun yawa, sun yawa, sun yawa. Suna neman wani occasion, suna neman wani abu ya ɗan faru kaɗan su sa bakinsu don su ɗaukaka, su shahara. Shi ke nan iyakaci a ce wane gashi wani ya fito, wane ya fito, wane ya fito, wane ya fito, haka. Shi damuwarsa ya shahara a ji shi a duniya, shi ke nan iyakaci. Manufa guda ukun nan shine a gabansu, manufa guda ukun nan shine a gaban mutane. Shi yasa manzo Allah yake cewa ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min talabil mar'i limal, min talabil mar'il mal aw sharafi lidinihi. Manzo Allah ya ce kyarkece guda biyu, barka ji barnan da yake cikin malami. Imamul Qurtubi ya kawo wannan a ƙarƙashin tafsirin shi na babban malamin nan da ya lalace, Bal'ama dan Ba'ura. Sai ka wannan aya dan a kwatanta maka cewa in mai karantarwa ya lalace, ya koma munafunci, ya koma annamimanci, ya koma hada waje, ya koma san ɗaukaka, ya koma san kuɗi, ya koma dan shi ya gwada cewa ya ɗan yi wani motsi ya sake Allah, wallahi maɓarnaci ne. Shi yasa duk suka rikita YouTube, suka rikita WhatsApp, Facebook, su dai wai su sun yi magana, su sun yi magana. Wani ya je ya buɗe wai majmu'ul fatawa yana kaza. Na rantse da Allah in aka turke ka akan abin da kake faɗa zaka sha kunya. Wani ya je yayi jaye-jayen aya, wa ila adin akhahum huda, wa ila Madyana akhahum shu'aiba, wa ila waye yana ta ƙoƙarin kwaba. Kai yanzu aka turke ka aka ɗauko fassasarin magabata da ka sha? Dan kowace aya tana da fassara na magabata. In aka turke ka akan abin da ka zo kake karantawa, aka maka tambayoyi, kai fassaran sadara ɗaya, aka turke ka aka sa maka wasu dokoki da wasu ka'idodi, da ka sha? In banda wawa fitsararre, in banda zindiki, in banda munafiki, in banda mai hada waje, in banda annamimi, in banda mai neman shahara, in banda mai neman zaman gindin zama. Haba ku kuwa, ku da ku zo magadan annabawa nan gaba, magadan malamai na gaba, kun zo kun lalace akan neman gindin zama, kun lalace. Karkashin wannan aya yake cewa, ya kawo wannan hadisi dangane da lalacewan irin waɗannan mutanen banza. Yake cewa wallahi kirkice guda biyu, manzo Allah ya ce kirkice guda biyu masu jin yunwa, idan aka sako su cikin garken awaki, barnan da da su yi ba barna bace, domin kirkece guda biyu, balagan da ke cikinta shine kirkece asalinta mabarnaciya ce, kuma kirkece kura kenan, in tana ƙoshe ma in ka jefa ta garken awaki daga dare zuwa safiya ba wanda zaka samu mai rai face ta kacancana kuma ba za ta ci ba. Ta kama wannan tumbin ta yagi mata hanji ya zuba, ta kama wannan ta yagi, duk sai ta la'ana dabbobin a wajen. So ita illan kirkece kenan, kaga mabarnaciya ce. To yanda kirkece mai jin yunwa aka jefa ta, kaddara tana jin yunwa, in aka jefa su su biyu yunwa kaddara su yi sati ba su ci ba, sai ka wurga su cikin garke na akuyoyi. Mazala ya ce barnan da za su yi ba barna ba ne kaman barnan masoyin dukiya wanda yake neman kuɗi, kuɗi kawai ta hanyar malanta, shi mayan kuɗi ne, akil biddin, ci da addini, an gane, da kuma wanda yake neman ɗaukaka, shahara. Kaga da mai son kuɗi da wanda yake son shahara, wallahi wa'annan mutane kai hankali da su, wallahi rai ma da su kashe. Mai neman kuɗi wallahi rai ma dai kashe, ba fitina ba. Mai neman sanya ɗaukaka wallahi rai ma dai kashe. Kuma duk wanda zai taka masa burki zai yaƙe shi. In ya tashi yaƙansa kuma in ta kai ga kisa zai yi kisa. Shi dai kuɗi, shi dai ɗaukaka, shi dai kuɗi, shi dai shahara. Shi ke nan iyakaci, komai zai iya yi, ba tsiyar da ba zai yi ba.
Yanzu akwai wanda na ji shi yana magana, ni ban ma saurare shi gabaki ɗaya ba. Lokacin da malam ya zo yi magana akan rasuwan Sheikh Abubakar Giro, Allah ya ji kansa. Magana ne yayi ya ƙare, sai ga ɗan iska kawai ɗan banza ya fito, maganganu yake kaman saniya tana tafiya tana sake kashi, satataf satataf, yana ta maganganu, ka rasa ina ya dosa. Yanzu kuma kwanan nan da ke fitsararre ne, karatun ma bai sha ya koshi ba, wai ya zo yana son ya ci gyaran malam akan Qur'ani. To ni da ka ci gyara, dan iska, ni da ka ci gyara in ka isa. Ai ni na haddace Qur'ani, kuma ina iya yin qira'o'i ba guda ɗaya ba, ba hafs kawai na iya ba. Na haddace littafin Shatibiya, na haddace Addurra da sauransu tun bayan haddan Qur'ani da tun wancan lokacin. Ni da ka zo ka bincike ni akan qira'o'i da ruwayoyi, kai kuma mu ji har kake cewa afuwaha, kana gyara, kana cewa wai gyara, wai malami na cewa afuwaha. Kai din ka inna lillahi. Wato akwai mutanen banza, ka san shashasha da ya fito da kansa ma cewa ba Allah al'amarinsa, dan iska ne kawai, dan iska ne kawai. To barka ji, sai yana bayani wai malam ya zo ya kwaikwayi hudubansa harfan bi harfin. To yanzu kaga shi fa ba a san yana huduba ba, yanzu yana bayanin wai shi yana da masallacin juma'a yana huduba. Dan iska kai, irin ɗan iska agwagi irin kama a daura su su ja mutane huduba. Ka dangare irin waɗannan mutane tsaka, ka zo kana magana wai an kwaikwayi hudubanka. Kai ne da ka kwaikwayi huduban malam, ko kuma malam ne da kwaikwayi hudubanka? Wai yaya huduba malam ya kwaikwaya? Ni fa ban taɓa sanin sa ba, kuma ba ku san shi ba, har ne har yau ni ban san sunansa ba. A YouTube din ma da suka sako shi, wallahi tallahi ba su san shi ba, ba su san sunansa ba. Sakowa aka yi a YouTube din ma da aka tashi za a tallata, ba hotonsa aka saka ba, dan in hotonsa ne aka saka ba za a ma kalle shi ba. Sai aka ɗauko hoton ɗan gidan Gero, sai aka ɗauko hoton su Asadu Sunna, shahararrun da dai da a iya kallo, sai aka saka ɗan hoton kuma marigayi wannan wa yake da suna shi marigayi ɗin Giro Argungu, sai aka saka. In ka danna sai ka je ka ga wani wawa ga baki ɗaya dunkulalle kaman kwaɗo yana surutu. To shikenan iyakaci. To irin wayannan mutanen wai su ne suke sa baki suna zagin malamai, wai suna zagin malamai. A fagen ilimi baka san komai ba, kana neman gindin zama. Shi dai damuwansa yana lungu ya fito a san shi. To irin wayannan mutanen in dai su ne nan gaba malamai da za su jagoranci al'umma, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na farko gasan shahara, na biyu gasan kuɗi, na uku kuma ga zunzurutun makirci, ga munafunci, ga zindiƙanci, ga rashin kunya, shine iyakacin su. Gashi babu Allah, gashi babu ikhlasi. Yana bayani wai shi yayi huɗu ba, wai malam ya kwaikwaya. Kuma yanzu inda da ka je ka tambaye malam, na farko bai san shi ba, ubanka ma ba a san shi ba, garin da kake ma ba a san ta ba, balle a san anguwan da kake, balle ma a san wai kai kana huɗu ba. Me kai kuma ka ce wai kai huɗu ba an abin nan, a san kai kana huɗu ba? Allah ya sauƙaƙa. Wallahi wannan fitina ne ba kaɗan ba. Wallahi ina isar da saƙo zuwa ga masu shiga rikicin malamai. Wallahi ku ja gefe, ku koma ku yi ikhlasi, ku koma ku ji tsoron Allah, ku koma ku karantar da al'umma, ku tsaya ku nemi albarkacin malamai. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A cikin 'yan YouTube akwai mutanen kirki, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kansu rikicin ma kwata-kwata sun ki su ɗauka, na bibiya a cikin pejin su, channel ɗinsu na YouTube, ba su ɗaura wato kes ɗin tsakanin malamai ɗin nan ba ma. Kaman Abu Aisha mai Alfurqan TV ɗin nan, ni ina jinjina masa, ba dan yana ɗaukan karatu na yana watsawa ba, a'a, ba dan wannan ba, sabida yanda nake kyautata masa zato da kuma abin da yake ina kyautata masa. Kaga rikicin nan sai ya ki shiga, sai ya ki ya ɗauko wancan, sai ya ki ya ɗauko wannan. Ina fata mun fahimta me yasa ya ki ya ɗauko, sabida shi ma yana kallon cewa rikicin malamai ba a shiga, kuma abin da ya kamata irin wannan kar a yaɗa shi, sai ya tsaya haka bai ɗauko ya saka ba. Amma wasu kan suna neman su nemi ɗan kuɗin su da irin wannan. Ina fata mun fahimta. To shi yasa yana daga cikin tarbiyya kai ƙoƙari ka sulhu tsakanin malamai guda biyu, shine abin da ya kamata. An fahimta?
Kai tsakanin malamai. Muna yin addu'an alkhairi wa shi malam namu nan, Allah ya darasta shi, Allah kuma ya ɗaukaka shi. Shi ma Malam Abdul Wahab Kano, Allah ta'ala ya darasta shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah kuma ya kiyaye musu mutuncinsu gabaki ɗaya. Malamanmu kuma da suka gabata waɗanda suka rasu, Ubangiji Allah ta'ala ya ji kansu. Allah ya ji kan Malam Ja'far, Allah ya ji kan Malam Albani, Allah kuma ya ji kan Malam Dan Meshiya. Waɗanda suke raye su Sheikh Bello Yabo da su Sheikh Musa Lukuwa da sauran su Sheikh Rijiyar Lemo, ga sunan dattawan malaman mu su Bin Uthman Kano, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa kansu, Allah kuma ya daidaita su. Kaman Sheikh Anas Taufik na Ghana da ire-irensu, wayannan malamai ne waɗanda suke ana tsammanin mutane ne, ana musu tsammanin kirki. Zaka ga in rikici barke tsakanin malamai ba sa shiga, sai dai su ja wannan malamin, su ja wannan malamin, kuma su nuna dukkan alkhairinsu da falalansu, su kuma yi musu addu'an alkhairi daga Ghana. To wannan shine tarbiyya. Amma daga nan Najeriya cibiyar sunna fitsararru suna tashi, ai bai kamata ba, bai kamata ba. Haka muna nasiha wa almajiran ilimi musamman na Kano, wallahi su ji tsoron Allah. Masu zara takarda kuma ko suna rubutu wanda za su tada tarzoma daga nan Bauchi, wallahi kuma ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Da akwai waɗanda a cikin karatunsu da aka gane cewa sun kauce ga tsari na taƙawa, sun kauce wa tsari kuma na wato al'amari na karantarwa. Sai ka ji mutum ya ɗan yi wani neman tsokana kaɗan, kuma da sun tashi neman tsokanan sai su yi kan malam, saboda malam ya je musu raddi, su kuma sun ji daɗi a haka. Su abin da suke buƙata kenan. Ah, to yanzu kenan ba dan Allah kuke ba, ba dan Allah ne wannan abun ba. So da haka in dai irin wannan malaman su ne wai za su tsaya, wai su ne za su karantar da al'umma, wala da su yi ta lalatar da al'amari, ba da su gyara ba. Aya da zan cike da shi daga ƙarshe: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Allah ya ce waɗanda suka zo daga bayan waɗanda suka gabata, sahabbai ko malamai, yaquluna rabbana, cewa suke yi wa waɗanda suka gabata, rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, suna raye ko sun mutu. Addu'an da ake yi wa malamai magabata kenan. Fala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah kar ka sa mana gilli, kaushi na waɗanda suka yi imani. Allah ka raba mu da ita. Rabbana, ya Ubangiji, innaka ra'ufur rahim, kai ya Allah kai ne ra'uf mai tausayi, rahim kuma Allah kai ne mai jin kai. Allah ka ji kanmu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadakal muwahhidin. Muna roƙo Allah ya yafe mana, mun ja lokaci, sai mu tashi mu yi sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.